Barka da zuwa sashen labaran Kannywood a cikin shirin Daga Yanar Gizo. Kai tsaye daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe kana kuma kula tsakararrawa. Ba yawan fitowa a cikin shirin fim bane yake sa jarumi ya shahara. A cikin shirin namu na yau, wato shirin da muke wa laƙabi da Daga Yanar Gizo, shirin da ke kawo muku labari dangane da wani jarumi da ya shuhura ko kuma wata tattaunawa ta musamman da aka yi da shi daga mujallu ko kuma jaridun da suke a shafin yanar gizo. Musamman abubuwan alfahari da na alhini da na kewa da kuma na nishaɗi da faɗakarwa da ilmantarwa na cikin masana'antun shirya fina-finai na duniya, inda muke zaƙulo wani shahararren jarumi ko kuma wani mai faɗa aji a cikin masana'antar Kannywood da sauran masana'antu na duniya baki ɗaya. Haka zalika kuma mukan ɗauko mai shirya fim ko kuma mai bada umarni, haka zalika da wani shahararren mawaƙi, duk a cikin shirin Daga Yanar Gizo. A yau baƙon namu shine gwamnan cikin shirin Kwana 90 wanda ake gabatarwa a tashar Arewa 24, wato Ado Ahmad Gidan Dabino. Taken shirin namu shine yadda na zama gwamnan Alfawa a cikin Kwana 90 da yadda na zama jarumi a cikin shirin fim ɗin Juyin Sarauta. A karo na farko, fitaccen jarumi Ado Ahmad Gidan Dabino ya fayyace yadda aka yi ya samu rol ɗin gwamnan jihar Alfawa a cikin diramar nan mai dogon zango ta Kwana 90 wadda ake haskawa a gidan talabijin ɗin Arewa 24. Haka kuma ya bayyana yadda aka yi zama jarin babban fim ɗin nan na marubuciya Balaraba Ramat Yakubu mai suna Juyin Sarauta. Hallau Gidan Dabino, wanda kuma sanannen marubuci ne, ya yi bayanan ne a wata hirar musamman da ya yi da mujallar Fim. A yayin da yake tsokaci kan daɗewarsa a industry da yadda yawancin 'yan kallo ba su san shi ba sai yanzu, ya ce, "Na fara wasan kwaikwayo tun shekaru 34 suka gabata a wasan dandali a ƙungiyar drama ta Gyaranya. Kuma na fara fitowa a cikin talabijin a 1994 zuwa 1997, lokacin da na fito a fim ɗin Inda So da Ƙauna a matsayin jarumi da na ja fim daga farko har ƙarshe, kuma littafi na ne da na rubuta. Don haka a yanzu ina da shekaru 25 kenan da kasancewa ta jarumi, sai dai wasu ba su sanni ba saboda yawancin masu kallo na yanzu a wancan lokacin ba a haife su ba ko kuma suna yara. Don haka sai yanzu da nake fitowa a cikin Kwana 90 suka sanni a matsayin jarumi. Duk da nakan shirya fim, amma dai fitowar da nake yi ba ta wuce ɗaya ko biyu, amma dai Inda So da Ƙauna shine fim ɗin da na fito a matsayin jarumi tun daga farko har ƙarshe.
Don haka na yi fina-finai da suka kai 18 waɗanda ba za a rasa ni a ciki ba, kamar fitowa ta musamman. Wannan ya sa mutane ba sa iya tantancewa da ni a matsayin jarumi don ba fitowa nake yi da yawa ba. Gidan Dabino ya fayyace wa mujallar fim yadda aka yi samu shiga cikin Kwana 90 da ma shirin Juyin Sarauta a matsayin jarumi. Ya ce, to a wannan lokacin zan iya cewa ba shi ba ne na farko, domin kafin na fara fitowa a Kwana 90 na fito a matsayin jarumi a fim ɗin Juyin Sarauta, wanda tun da farko ba ni aka tsara zan ja fim ɗin ba. To sai da aka je aikin sai jarumin ya kasa, don haka sai aka rasa wanda zai dace da wajen, da ƙarshe aka ce ni zan fito. Duk da na nuna rashin dacewar hakan, amma dai daga ƙarshe aka matsa mini na fito. Kuma bayan shi na fito a Bilkisu, wanda shi ma mai dogon zango ne, duk da yake har yanzu bai fito ba, amma dai shi Kwana 90 da yake shiri ne da ya samu karɓuwa a yanzu, shi ne aka fi sani na da shi, kuma shi ma tantancewa aka shirya na je na shiga, aka gana dace na fito a matsayin gwamnan Alfawa, don haka sai na hau rol ɗin. Amma ni ban yi zaton ma zan samu hayewa ba, to da yake al'amari na Allah, sai zama a cikin shirin ne duniya za ta sanna a matsayin babban jarumi, sai na samu wannan damar. Saboda haka jarumin ya ja hankalin 'yan wasa da su kula da cewa ba wai yawan fitowa a fim ba ne ke sa jarumi ya shahara duniya ta san shi. Haka kuma ya faɗakar da su kan cewa ko da fitowa ɗaya mutum ya samu a fim, idan ya yi sa'a sai duniya ta san shi, don haka kada jarumi ya riƙa kallon girman matsayinsa. Jarumin wanda gwamnatin tarayya ta taɓa karrama da lambar girmamawa ta MON ya ba da misali da fitaccen jarumi Johnny Lever, wanda baya fitowa a wani babban rol amma a haka yi suna duniya ta san shi. Baya ga haka, ya kafa wani misalin da shirin Tarkon Ƙauna da shi ma ake nuna shi a Arewa 24. Ya ce duk mai bin shirin ya ga wani jarumi da ake nunawa baya magana amma ya yi suna. Da jarumi ya koma ga masana'antar Kannywood, sai ya kawo misali da jarumi Falalu Ɗorayi, wanda ya ce kusan duk rol ɗin da yake fitowa yana matsayi mai buɗe ƙofa ne, amma da aka yi suna duniya ta san shi. Don haka Gidan Dabino ya yi kira ga masu sha'awar harkar fim da kada su saka buri dangane da harkar, domin ta yiwu inda sa'ar taka take baka sani ba.
Duka a nan tattaunawar ta zo ƙarshe tsakaninmu da jarumi Ado Ahmad Gidan Dabino, wato malam na cikin shirin Kwana 90, wanda ya fito a matsayin sabon gwamnan Alfawa, wanda ake damawa da shi a cikin shirin nan mai dogon zango na gidan talabijin ɗin Arewa 24. Kada ku manta, kuna tare da mu ne a sashen labaran Kannywood a cikin shirin Daga Yanar Gizo. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.